السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wa'budullaha. Allah subhanahu wa ta'ala yana jawo hankalin bayi zuwa gare shi, ya ce musu gabaki ɗaya su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan bautar Allah subhanahu wa ta'ala ɗin dama ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayi don ita. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci bayi don wata manufa ba sai don su bauta masa. To wannan bautar Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, duk wanda ya yi ta kuma ya tsayu a kanta, to kai tsaye ya samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi don shi, kuma bai kuskure wa hanya ba. Amma duk lokacin da aka ce ka saki layi, ka kama bautar wani abu da ba Allah ba, to wannan duk abin da kake bautawa ba Allah ba, ka fasali bautarsa ba za ta amfanar da kai ba. Shi yasa aka maka Allah yana ce mana wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kun ga al-ibadatu ɗin nan ga ta a nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana bai halicci mutum ba, bai halicci aljan ba, face sai dan su bauta masa. To wannan a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala din shi ne idan kai za a kira ka bawa nagari, kuma za a ambace ka da bawan Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai kama wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so ba. To sai Allah ya yi gaba ya ce wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta da wani abu. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan manufar. Doma ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, duk annabawan Allah abin da suke fara kiran bayi a kai shine a ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala, kada a riƙe Allah subhanahu wa ta'ala kuma a kama wani a haɗa biyu. A idan an haɗa biyu, Allah subhanahu wa ta'ala zai bar ma wancan ɗayan, kamar yadda hadisi ya ce ana agna shuraka'i bi shurkihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan hadisi al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i gairi, sai kuma ya haɗa ni da wani na a cikinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to zan bashi da shirkan nan tasa. Ma'ana shi wancan wanda ya riƙe ɗin, Allah ya haƙura da wannan bautar wancan ɗin ya riƙe, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba a masa kishiya a cikin abubuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala a ya tsara. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ubangijinka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi. To a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya raba bayanin biyayya ga iyaye, wanda dama za ka samu mafi yawa idan Allah ya ba da hukuncin matsayinsa da yanda yake so a bi shi, sai kuma Allah ya raba haƙƙin iyaye ba don komai ba, domin Allah ya san iyaye suke son ɗa so irin na haƙiƙa. Shi kuma ɗa za ka iya samu wani lokaci iyaye suna son sa, shi kuma in ya taso sai ya dinga son matarsa ya yi watsi da su. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa bil walidaini ihsana, iyaye biyun nan a yi ƙoƙari a kyautata musu ya ma'aikin Allah. Nan waƙa ba ai wa amara, Ubangiji ya yi umarni cewa kada a bauta ba kowa sai shi, sai kuma me a girmama iyaye. Sai ce imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ko da ɗayansu ya kai wani matuƙar girma, shekaru sun ja yana tare da kai. Kun san lokacin da dattijo ya girma ya fara zama kaya ko, sai ka ga mutum yana tsawa, baban nan ya dame mu, ɗazun nan fa shi ba yadda za a yi shiru kenan, komai ya gani sai ya yi magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko ma su biyun gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce fala taqul lahuma uffin, ba a yadda ba, kar ka yadda ka gaya musu maganar da za ta ɓata musu rai, kar ka yadda ka kiyayi bakinka wajen zamantakewar ka da iyayenka in kana son ka samu Allah subhanahu wa ta'ala lafiya kalau. Sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma. Allah ya ce kar ka yadda ka gaya, kar ka yadda ka musu tsawa. Kun san ku ai yanzu da yawa abin da yake faruwa da 'ya'ya ke, idan mutum yana da uwa mace ga tana lallaba shi, sai kaga wani lokaci akan abin da bai kai ya kawo ba yana ƙoƙarin ya mata tsawa. Sai Allah ya ce wala tanharhuma, ba a yadda kai musu tsawa ba, wa qul lahuma qawlan karima. Allah ya ce ka dinga gaya musu magana ta girmamawa. To tsakaninmu da iyayenmu so ake yi a kyautata. Don haka wannan shirkar da yawa a cikin al'ummar, da yawa a cikin al'ummar, idan aka ce wala tushriku bihi shay'a, kada ku bautawa Allah subhanahu wa ta'ala tare da wani, ma'ana kar a hada shi wajen bauta da wani abu. Da yawan mutane sai su dinga tsammanin ana nufin mai bautar gunki ya daina yi. Wallahi da yawa abin da yake zuwa a kwakwalwar mu kenan, mai bautar gunki ya daina bautar gunkinsa ya dawo ya bauta wa Allah. Ma'ana kawai suna jin cewa duk lokacin da aka ce kai musulmi ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, to kai ba ka da wani guntun ai maka wa'azi. A kai ba ka da wani cancantar ai maka wa'azi na a ce ma ka bar shirka. A kawai ai kai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ka da matsala. Kuma abin da zai ba mu mamaki, a yanzu haka akwai waɗanda suna musulmai Wasu suna shirkul akbar, wasu suna shirkul asgar. Da yawa akwai wanda za ka samu a batun layi na abubuwan rayuwa suna mai da aljanu a matsayin Allah ba su sani ba. Suna mai da aljanu a matsayin Allah ba su sani ba. Wani ma idan har ba kana da ilimi ba, sai a ce maka ai wannan ɗin shi ma wani babban bawan Allah ne shi aljanin. Don haka sai ka ga mutum yana shirka. Misali, da yawa akwai wanda za a ba su wani abu a ce wannan sirri ne na tasirifi yadda za a yi aikuli. Idan aka faɗi wannan, abin da zai baka mamaki, sai ka ji shi wannan aljanin da zai maka kuɗin sai ya fito da wani sharaɗi. Sharaɗin shi ne iya so ka dinga yin sallah, amma fa in kai fitsari kar ka dinga yin tsarki. Kun gane? In kai fitsari kar ka yi tsarki. Kuna ganin kana fitsari ba ka tsarki, in ka zo kana yin alwala yaya? Alwala za ta samu guri? Ba za ta samu guri ba. Idan aka ce kana alwala ba ka yin tsarki, in kai fitsari kawai sai ka zo ka yi sallah. Kun ga sallar ka totally ba za ta yiwu ba, ba za ta karɓu ba. Wani kuma sai a ce to ana so ya dinga yanka wata dabba, in ma baƙin taure, in ma baƙin bijimi, in ma baƙar kaza, sai ya tare jinin a cikin wata ƙwarya. Sai ya tare jinin a wata ƙwarya. Idan ya tare jinin a wata ƙwarya, sai ya ɗora jinin a kan kwanan gidansa. Kenan an yi yanka don wa? Don wani Allah. To kuma duk irin wannan nau'o'i ne daga nau'o'in shirka da mutane suke faɗawa ba su sani ba. Abinda zai ba mu mamaki akan abubuwa na rayuwa na kuɗi, da yawan mutane sukan barin Allah subhanahu wa ta'ala ba su sani ba. To nan kun ga ka je kana yin wani abu wanda abin misali sai ka kira sunan wani aljani kana neman amsawarsa. Kun gani ka haɗa aljani da Ubangiji, ka ba wa aljani matsayin Allah. To shi kenan ku a wannan lokaci, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba mansura, sai kaga an watsar da aikin ka saboda ka fice daga da'irar musulunci. To irin wannan abubuwa ne wanda ya kamata musulmai su guje su dan neman abin duniya. Kar ka shiga layin da za ka shiga amma za ka fito babu imani. Bayan wannan, za mu ga ita shirkan nan ita ce farkon abin da malaman musulunci suke yin nasiha ga 'ya'yansu da su riƙe ta da ɗalibansu kadda su shirka da Allah. Sannan za ku ga a littattafai da ake koyar da mu, farkon littafin da ake sa mana don mu koyi karatu littafin tauhidi. Me yasa? Wannan tauhidin ana tabbatar maka da wasu sufofi na Allah da za ka gane Allah shi yake banta da kaza, Allah shi yake banta da kaza. Kar ka ɗau wata sufa ta Allah ka je ka ba ma wani bawa. Kuma irin wannan nasihar ba wai malaman musulunci kawai na wannan zamanin ko na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su kadai suke yin wasiya ga 'ya'yansu ko ɗalibansu kada su yi shirka da Allah ba.
Haka maka Allah cikin suratul Luqman, shi Luqman ya yi wa ɗansa wasiya cewa kar ɗan yayi shirka da Allah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa idh qala Luqmanu libni, ya ma'aikin Allah ka tuna lokacin da Luqmanu yake cewa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada ka yadda. Wannan Luqman malamai sun yi saɓani a kansa, shin Luqman annabin Allah ne ko kuma dai wani waliyi ne daga cikin waliyan Allah? To wannan Luqman ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sura ya tabbatar da cewa da kansa Allah ya ce wa laqad atayna luqmanan
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan surar da kansa ya tabbatar da cewa ya ba wa Luqman hikima. Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkuru lillah. Allah ya ce kai Luqman, haƙiƙa mun ba shi hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda wannan hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Wannan hikimar, hikima wani abu ne da yake da girma a cikin rayuwar ɗan adam. Duk mutum da baya da hikima, za ka ga yana faɗawa abin da zai zo ya yi nadama, kuma za ka samu abubuwansa da yawa ba za su dinga yin nisa ba, za su dinga lalacewa, saboda ba shi da hikima, bai san yadda yake tsara abubuwan ba. To a nan sai yake cewa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada ka yadda ka haɗa Allah da wani abu wajen bauta. Sai ce masa inna shirka la zulmun azim. Yace ya ɗana, shirka fa, ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta da wani abu, zalunci ne babba. Ku duba wannan, ka bauta ma wani Allah ko ka kama wani ka bar Allah. Sai Luqman ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka wani zalunci ne babba. Me yasa ta zama zalunci kenan? In an ce mutum mushriki ne, sunansa azzalimi kenan. Tunda shirkar zalunci ne, to me yin ta kuma fa ya zama azzalimi. To irin wannan, me yasa Allah subhanahu wata'ala yake yin wannan ishara? Abin da yasa Allah yake ishara nan shine, dan adam yana da kyau kuma wajibi ne ya san ba ne yin wani abu sai Allah, kuma ba ne iya hana wani abu sai Allah. To idan har ya san wannan, wani lamari zai same shi ya kama wani Allah? Ba zai same shi ba. Amma idan kai kuskure ka je ka kama wani Allah, to nadama tana biyo ka. Shi yasa Luqman tun farko farkon wasiyar da ya fara yi wa ɗansa shine kada ya yadda ya zamo cikin masu haɗa Allah da wani abu wajen bauta. Bautan nan, kamar yadda muka faɗa, ba sai ka aje gunki kana masa sujjada ne za a ce kana bauta wa gunki ba. Akwai wanda za ka samu wasu dodanni suke ba shi umarni, don haka misali in za a biya mar buƙata, za ka iya ga sai a ce to ya bar sallar azahar ta kwana kaza. Wani kuma fa ba wai dodannin ba, malami ne, mutum ne yake ba wa mukami irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan ma, in ka ba ma wani bawa daga bayin Allah matsayin Allah, to ka fai shirka da Allah. To shine abin da Luqman ya fara yi ma ɗansa wasiya da shi, dan ɗan ya kiyayi Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk wanda ya je wa Allah da shirka fa wallahi ba zai rabauta ba.
Sai Allah ya ce mana wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu a kyautata musu. Wa bizil qurba, Allah ya ce da ma'abota kusanci. A nan ma'abota kusanci su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa dangantaka tsakaninka da su ta ɓangaren mahaifiya ko ta ɓangaren mahaifi, to ana buƙatar kyautatawarka ta dinga isa zuwa gare su. Wal yatama, da kuma marayu, Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya yi umarni a kyautata musu. Wane ne maraya? Maraya shine wanda ya rasa uba kuma a shekarun da ba su kai shekara 17 ba. Wannan shi ake kira maraya a shari'ar musulunci. Wanda kuma mahaifinsa ya rasu ya kai shekara 17 ko ya dora, wannan ba maraya ba ne. Wanda mahaifiyarsa ta rasu babansa yana raye, shi ba wannan ba maraya ba ne. Wal masakin, Allah ya ce da kuma miskinai. Miskinai su ne mutanen da suna da matsananciyar buƙata, ba su da abincin yini guda ko abincin yini biyu ko uku, ballantana sati ko wata. To wa'innan ma ana buƙatar a kyautata musu. Sai Allah ya ce wal jari zil qurba, da kuma makwabci wanda ya zama akwai kusanci tsakaninka da shi, makwabcinka ne kuma akwai dangantaka ta ɓangaren mahaifiya ko mahaifi. Kun ga wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasafta su gida uku. Manzon Allah ya ce a cikin makwabta a mallahu a salasu huquqin wa mallahu haqqani wa mallahu haqqun wahid. Manzon Allah ya ce a makwabtai akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. To wannan da Allah ya ce mana wal jari zil qurba, shi yana cikin wanda suke da haƙƙi biyu ne. Danginka ne shi kuma makwabcinka ne, walau ya zama musulmi walau bai zama musulmi ba. Ai akwai dangantaka ta mahaifiya ko mahaifi, to ko don wannan ka kyautata masa. In baka kyautata masa don wannan ba, kyautata masa don kasancewarsa makwabcinka ne. In kuma ya zama musulmi fa, kun ga ya samu ƙarin haƙƙi akan wa'incan haƙƙi guda biyu. Sai Allah ya ce mana wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda ya zama a mai haƙƙi ƙwaya ɗayan, makwabci ne amma na nesa, ga makwabtar ita ce a tsakaninka da shi, amma ba mamaki ya zamo ba musulmi ba ne, sannan kuma ba dangantakar mahaifiya ko mahaifi. To kun ga wannan shi haƙƙi ɗaya ne tsakaninka da shi, shi ma dai Allah ya ce ka kyautata masa. Wanda yanzu wannan shine abin da ya yi ƙaranci a cikin al'ummar mu ko? Za a tashi uwa ɗaya, uba ɗaya, anguwa ɗaya, amma wannan ba zai hana a ciwa mutum mutunci, a ɓata masa daraja, a masa sharri ba. To wannan kun ga kai tsaye abu ne wanda za ka yi mamaki. Yanzu a irin abin da zai baka mamaki, abin da bai kai ya kawo ba, sai ya ja ka ga an fito ana ɗure ɗuran zagi a tsakanin makwabci da makwabci, wanda wannan rashin haƙuri ke haifar da shi. Da an yi haƙuri da matsalar ba ta kai haka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wasahibi bil janbi, da kuma aboki wanda ya zama na kusa. Shi aboki na kusa malamai sun fassara shi gida uku. A wasu suna ga cewa sahibi bil janbi ana nufin a aboki ne kawai, normal aboki da kake mu'amala da shi. Wasu kuma suna ga a'a, sahibi bil janbi ana nufin matar aure ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ka da ita. To wannan kawai ka iya bakin ƙoƙari ita ma ka saukar mata da haƙƙinta a kanka. A ƙauli na uku shine malaman da suke gani aboki ne da kuka haɗu a mota ta tafiya, aboki ne da kuka haɗu a kan hanya ta bulaguro, shi ma yana da haƙƙi da cancanta na ka kyautata masa. To kuma yaya ne idan kun lura abin da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine mu haɗe guri guda, mu musulmai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin ne da aka ce makwabci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce A 40 an yaminihi wa 40 an shimali, gida 40 ta gefen dama duk makwabtanka ne, gida 40 ta gefen hagu duk makwabtanka ne, gida 40 ta gaba duk makwabtanka ne, gida 40 ta bayan gidanka duk makwabtanka ne. Fa idan har aka haɗa 40 40 ɗin nan, in Allah ya yarda da yanzu za ka yi lissafin gida 40 daga gidanku, ka ɗauka kana lissafin neman gida 40, za ka ga har ka fice daga anguwar kuma. Ko in dai anguwar taku ba akan hanya take ba, yacce take irin kan dogon titi haka, to ina ga shine za a samu gida 40 ɗin ba za su kare ba, za a isa. Amma in dai anguwanni ne na cikin gari, da wuya ka samu gida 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 40 ba a shafana ba. To tunda wannan ne gida 40, ba a so wannan gida 40 ɗin ka cutar da su ko ka musu zalunci da gangan ko ka musu wani rashin kyautatawa. To idan haka ne, kenan sun zama 'yan uwanka ne kawai, so ake su zama a jikinka suke. Inda kuma za mu fahimci idan har ka munana musu akwai matsala. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka bashi labarin wata mata, aka ce ma'aikin Allah, wance akwai sallah, kullum tana cikin kiyamun laili. Ya ma'aikin Allah, wance kullum tana azumi, ga azumin nafila, sannan kuma ga ta da ƙoƙarin ne kiyamun laili. Sai aka ce walakin tu'zi jiranaha, ya ma'aikin Allah, sai dai makwabtanta suna kuka da ita tana cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ‘yar wuta ce, ‘yar wuta ce. To kun ga irin wannan, za mu ga irin wannan al'amarin abin dubawa ne. Yanzu jira ake yi a ga mutum makwabci ko ɗan makwabci ya yi wani abu, kaga an yayi mu wani abu an jingina masa. Wannan abu ne mai wahalar gaske. Misali da za mu iya bayarwa da mutane za su iya fahimta. Ni ma yanzu da nake karatun nan akwai misali a kaina. Kwanan nan wani abu ya faru a wannan masjidil umma ɗin nan. Aka samu wasu bayan Allah suka ga ba wanda ya kamata su yi wa sharri sai ni, sai aka ce wai na zo da sabuwar ƙungiya. Wannan sabuwar ƙungiyar kuma wa'azin da nake yi yana tada hankali, a wa'azi ne wanda ya zama na ziga matasa. To ni na ga ko kaza da zakara ban taɓa ji sun yi faɗa a dalilin wa'azina ba. Amma abun mamaki sai gashi wasu sun samu dama, saboda kuma wai a hakan su suna zama wai ofis ne da su, wai ofis din ana ce masa wai na haɗa kan al'umma ne, amma na haɗa kan al'umma kuma sai suka zama suna sharri. To kun ga idan aka ce irin wannan ofis din an zanna dan a haɗa kan al'umma, sai aka ce ne ofis din shine ofis zai iya yin rubutu na sharri akan mutum bai san shi ba, kuma a ce a zanna da kai a ce mallawan ka zo da wata ƙungiya kaza kaza, an ce to ƙungiyar da ɗariƙar Tijjaniya ce, in sabuwa ce kuma to sai a gaya mu. Sai aka ce ɗariƙar Tijjaniya, eh, ce kai. Aka ce to kun ga irin da ko kun je kun yi rubutu a kansa har kun sa polisawa sun je sun ɗauko shi, to kuma gashi ƙarya kuke. Hannun aka zo da polisawa aka ɗauke ni wai akan ana buƙata, amma ba da dalili. Dalilin shi ne buri ake yi a karɓi gurbi na a masallaci, to kuma ba yanda za a yi sai an mun barazana da polisawa a mun shari. Sai kuma aka je aka juya aka juya aka juya dai, to amma dai abun ba a yi nasara. To kuma duk kewaye kewayen ya kewaya, sai aka ce to tunda dai ba za a iya ƙwace limancin ba, sai aka ce to tafsirin da muke na matan aure a dakatar da shi. Za ku yi mamakin mutanen da suke da hannu cikin dakatar da tafsirin matan auren. Wasu 'yan tsubbu ne, wasu ribabbun limamai ne, wasu za ka yi mamakin kala-kalar irin wasu bagwanjar mutane da suke ci.
To amma yaya za ka yi idan har ka tsinci kanka a cikin irin wannan? Ga kana makwabtaka da mutum amma baka fice ya ma sharri ba. Don haka abin da ya kamata, kai da aka yi wa sharrin sai ka yi haƙuri. Lalle lalle mutane ɗabi'a su ce haka, haka kuma suka ginu a kai. In ka ji an ma sharri, to ba kai ɗaya aka yi wa ba, an yi ma wasu ma kafin kai. Amma kai taka ne ta fito fili, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba, zai ɗau mataki a kai. Ga irin wannan shine abin da ake gudu. Mutum yana makwabcinka ko ɗan makwabcinka, ka ɗebo wani sharrin da ka san shi bari'un ne daga abun, ka zo ka jingina masa. Wannan abu ne wanda sosai sosai abin tausayi ne ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ibn sabil, da kuma ɗan tafarki. Wannan ɗan tafarki, a wato matafiyi kenan, ana buƙatar a bashi kulawa, a sauke masa haƙƙinsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a sauke haƙƙin matafiyi. Haƙƙin matafiyi a nan gurin shi ne yana iya tafiya ka samu guzurinsa ya yanke. Idan guzurinsa ya yanke, yaya zai yi? Matafiya suna tafiya babu kuɗi a aljihunsu ne? Ba zai yiwu ba. Abin da ake buƙata, idan ya zo gurinku ko masallacinku ya tashi ya ce, "Jama'a, ku taimake ni, ku taimake ni, guzirina ya yanke," Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to a taimaka masa. Kun san akwai yadda mutane suke ɗauka kuma. Akwai idan ka ce guzurinka ya yanke ka, sai an ganka da yagaggiyar riga ko fashashen wando ko wani abu, sannan a yadda kai ɗin wanda guzurinka zai iya yankewa ne. Duk da kuma Allah ya kawo mana sauƙi a kan irin wannan lamura. Menene sauƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo? Sauƙin da Allah ya kawo wannan hanya ta akawu. Yanzu duk inda kake tafiya, kuɗinka in sun kai yawan na Dangote, kana tafiya da kuɗinka ne a aljihunka, turu akawun duk kana riƙe da kuɗinka. Tunda ina ga na taɓa ganin Dangoten ya je ko Ghana ne ko wace ƙasa ne, yana zanne da kuɗinsa, ɗan jarida yake hira da shi, ya ce masa, "A matsayinka na wanda kana ko na bakwai ne ko na nawa ne a kuɗi, na manta," sai ce, "Yanzu kamar dala nawa ne a jikinka da kake tafiya da su?" Dangote ya kaɗa rigarsa ya ce ko dala ɗaya babu a jikinsa, naira ƙwaya ɗaya babu ita a jikinsa. Saboda ne a yana tare da ATM, yana tare da wayoyinsa. Da kun ga wannan kamar kana tare da kuɗinka ne a hannunka. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka. Abin da damar ku ta mallakan nan shine abin da ake kira bayi. Bayi da suke ƙarƙashin ku, ana buƙatar ku kyautata musu. A Ibnu Sa'adi a cikin tafsirinsa ya ce ba ana nufin iya bayi ba ne, har awaki da suke ƙarƙashinka suna cikin ma malakat aymanukum. Kar ka ɗora musu aikin da ka san da ƙyar da ƙyar da ƙyar za su dinga iyawa. In raƙumi ne da kai, in doki, kai iya bakin ƙoƙari, kai iya bakin ƙoƙari ka zama ka ɗora musu abin da ya dace, wanda ka san baka cutar da su ba. Sai Allah ya ce mana, inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya san, man kana muhtalan, duk wanda ya kasance mai jiji da kai. Wannan a jiji da kai shine rashin aikata a biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta rashin bauta masa. Ɗaya. Na biyu, a rashin girmama iyaye. Wannan mutufa ma'anar jiji da kai kenan. Kun san da yawan mutane sai a ce wane yana da jiji da kai, da yawa ma ba su san menene jiji da kan ba. Jiji da kai gashi dai shi ne rashin kaskantar da kai ga Allah da bauta masa. Ɗaya. Na biyu, jiji da kai shine rashin girmama iyaye. Na biyu, jiji da kai shine rashin girmama wanda suka zama mazumuntanka ne, rashin girmama marayu, rashin girmama miskinai, rashin girmama makwabtai, a rashin girmama matafiya da abin da suke ƙarƙashinka. Duk wanda ya zama bai tsaida wannan umarnin da Allah ya bayar ba, to shi ake kira mai jiji da kai, in ji Ibn Sa'd.
Don haka a nan sai ce inna Allah la yuhibbu man kana muhtalan. Duk wanda ya zama mai jiji da kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi shi, baya son sa saboda wannan jiji da kai din. Sai ce kuma fakuran, ne alfahari. Alfahari shine ka dinga cewa ni iyaye na su wane. To kai alfahari da kanka mana, ba da wanda ya zama ya yi aikin dan kansa ba ne kuma yana kwance a cikin ƙasa. Kai alfahari da kanka, kar kai alfahari da wani. Wannan shine abin da rayuwa take buƙata, ka gina kanka, ba ka dinga gadara da wani na ba. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a kan ɗan Luqman cikin nasihohin da shi Luqman yake yi wa ɗansa. Akramaka Allah, wala tusairu kaddaka.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب من كان مختالا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusairu kaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa a kada ka dinga tafiya kana ɗaga kai. Wala tusairu kaddaka, kaddu din ai shine wannan kunci. Kada ka dinga tafiya kana ɗaga kanka, kana ɗaga fuskarka. Kun san akwai wanda idan ya gan ku, saboda jiji da kai, ya san ku, dan kar ya muku sallama sai ya zo santar ku, sai ya juya kansa can gefe, wai dan ku gane ba ku kai ya kalle ku ba, ballantana ya yi muku sallama. Wala tusairu kaddaka linnasi, shi yana gaya wa ɗansa, ɗan kar ka zama kana ɗaga kanka a mutane. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka dinga tafiya kuma tafiya akwai takama a cikinta da jiji da kai, kar kai haka. Inna Allaha la yuhibbu kulla muqtalin, inna Allaha la yuhibbu kulla muqtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala baya son dukkan wanda ya kasance mai jiji da kai kuma mai alfahari. Kun ga nan shi ma muqtal din ya zo saboda ne Allah subhanahu wa ta'ala jiji da kan ne baya so. To kun ga jiji da kai din gashi nan shine aka ce rashin abubuwan nan da muka faɗa. To kun ga da yawa za ku ga suna faɗar jiji da kai ɗin, ba su ma san menene jiji da kai ba. Wallahu a'lam.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. الله سبحانه وتعالى يتي الذين يبخلون سنة وإن سكي yin ruwa. Wato ruwa a nan gurin shine ka kame haƙƙi wanda ya cancanta ka raba wa al'umma ba ka raba musu ba. Wannan shine ruwa a nan gurin. Mutane suna da haƙƙin ka taimake su, ba za ka taimake su ba. Allah ya ce wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umartar mutane da su dinga yin ruwa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, sannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na falalarsa. Nan falalar Allah a dai shine ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba su sai suke ɓoye shi shi ma. To wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa, kamar yadda a malaman tafsiri suka ce ta sauka ne akan Yahudawa. Su Yahudawa idan kana da wadata sai su dinga nuna ma kakka dinga taimakon mutane, in kana taimakon mutane kuɗinka zai ƙare. Ɗaya, sannan na biyu kuma a kar ka dinga ba da iliminka, domin in kana ba da iliminka ɗalibai in sun taro ka ba za su darajanta ka ba. To a nan gurin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce matsalar shi ne suna ruwar kuma suna umartar mutane ma da su ɓoye abin da Allah ya ba su.
Yasa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisi yana cewa hatimul ilmi yal'anuhu kullu shay. Manzon Allah ya ce a mai koya ilimi kowane abu tsine masa yake, hatta al-hutu fil bahr. Manzon Allah ya ce har kifin da yake cikin kogi shi ma yana tsine masa. Sannan ne wa hatta tayru a fil hawa, da tsuntsun da yake yawo a cikin iska shi ma yana tsine wa malamin da ya ɓoye ilimi a ko masanin wani ilimi da ya ɓoye. A nan gurin za mu yi umumi da wannan wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Da yawan mutane idan aka ce a mai ɓoye ilimi sai su ɗebo idanunsu sai su kalli malamai na addini, ko kuma kai malaman addini masu aka fi kallo. Wanda kuma abin da ayat take nufi, ko da direba ne kai, Allah ai ya baka ilimi na jan mota ko, sai kuma ya zama yaran mota suna binka suna binka yau da kullum, ka koya ilimin koyon motar ka ki koya musu, to kai ma za ka shiga cikin wa'innan mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Ɗan kasuwa ne kai, mutane suna ƙarƙashin ka kullum, ba za ka ware musu yadda za su ɗan fahimta su ma su zama wani abu ba. Mai sana'ar hannu ne kai, bayan tuƙi ɗin kamar ko walda ko gini ko wani abu. Kusan duka ana yi. A zamanin tuƙi an yi direbobin da idan za su ja mota ma an ce da binjima suke ja, sai su dinga lulluɓa wa giyar motar binjima. Don haka idan suka tura giyar sai ka ga kai kana gefe, giya tana cikin binjima, ai in an tura ta ba za ka gane gabar da ta shiga ballantana in mai kaifin gani ne kai ka dinga ganewa, to ba za ka gani ba. To irin wannan a kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya sanya su a ciki. Duk wanda ya zama yana ɓoye wani abu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na ilimi, sai ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadi azaba ta wulakanci ga kafirai. A nan gurin za mu ga wani abin mamaki. Yanzu idan ka je professors na jami'a, saboda da yawa su ma suna cikin irin wannan, dama ilimi ne wanda yana da alaka da Yahudawa din. So kuma sai kaga su ma suna ƙoƙarin su zama masu halin Yahudawa. Profesa a jami'a sai ya dinga, idan misali ya ga ɗalibai masu ƙwazo, sai ya dinga ƙoƙarin ya ba su wahala idan ba suna kammama shi a baki ba. Kammama shi a baki shine da ya shigo prof prof prof, ana a tashi ana girmama shi. In yayi wata tambaya, waye iya kaza, a ce mala ai sai ku. In wani abu ne ya ba da labari sun yi na ɗawainiya a ilimi, sai ɗaliban su ce masa ai ba wanda ya isa ya taro irin ku malam, ai malam mukamin da kuka je wa zai iya zuwa? To irin wannan sai huri ya ji daɗi. In kuma ɗaliban suka nuna suna burin su taro shi kuma sai ka ga matsala tana ƙoƙarin ta shiga. A'a, ai can ɗa ya gaji ubansa, ai buri ake yi in dai uban na kirki ne ka gaje shi. Don haka me zai hana tunda kana koyar da su, su ba 'ya'yanka ne na haihuwa ba, 'ya'yanka ne na ilimi. To son samu ka yi ƙoƙarin yaya za a yi inda hali ma su wuce ka, kada ya zama ka yi ƙoƙarin don kwafar da su. Allah subhanahu wa ta'ala baya son haka. Don haka duk yanda za a yi ka yi iya bakin ƙoƙari ka zama cikin wanda suke ƙoƙarin su ɗaga mutane, kar ka zama cikin wanda suke ƙoƙarin su don kwafar da mutane. Wallahu a'lam.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. الله سبحانه وتعالى يتي والذين ينفقون أموالهم. Wannan ma wata sufa ce ta su bayin da idan za su yi abu ba sa yin sa khalisan liwajhillah, ba sa yin sa a tace don girman Allah, suna sa wani son yaban mutane a ciki. Don haka idan sun tashi, Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum, su ne wanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, saboda nuna wa mutane, saboda nuna wa mutane. To a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa da marowaci da shi wannan mai ciyarwa don riyadun, dukkansu suna da alaƙa da juna. Me yasa? Wanda ya zama yana yi don mutane, idan ka zo ka nemi taimakonsa, idan mutanen ba sa gani ba zai taimaka ba. In dai ka zo ka nemi taimakonsa, mutanen ba sa nan da za su gani su yaba mara, to ba zai bayar ba. Lokacin kuma da ya zama mutanen suna nan za su gani su faɗa, to a daidai wannan lokaci kuma sai ka ga an yi ƙoƙari, ana ta ƙoƙarin san a yi don mutane su gani. To irin wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk masu yin irin wannan, tunda suna yi ba dan Allah ba ne, to ya zama ba su yi imani da Allah ba, kuma ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Kenan ne ba su da imani. Saboda wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, to kwa ya kamata ya san duk abin da yake yi yana yi ne don Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wala yahsabanna allazina yabkhaluna.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله يحسبون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala yahsabanna, kasu taba tsammani, allazina yabkhaluna, wa'anda suke yin ruwa, bima atahum Allah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga falalarsa. Kasu taba tsammani, kasu taba tsammani cewa wannan ruwan da suke yi huwa khairan lahum, cewa ruwan nan alkhairi ne gare su. Kasu taba tsammani cewa wannan ruwan da suke alkhairi ne gare su. Allah ya ce bal, bari dai ka ji, huwa sharrun lahu, wannan ruwar sharri ne gare su. Me yasa ta zama sharri? Ga sakamakon, sayutawwaquna ma bakilu bihi yawmal qiyamah, da sani za a musu linzami, a ɗaure su, a naɗe su da abin da suka yi ruwa da shi na falalarsa ɗin. Tunda sun yi rowa da dukiyar Allah, Allah ya ce sayutawwaquna ma bakilu bihi yawmal qiyamah, abin da suka yi rowa da shi ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga azabar da zai musu da shi. Sai Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard, Gaje-gajen sammai da ƙasai duka yana hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne ga abin da su wa'innan azzaliman suke aikatawa. To a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa idan za ka yi abu, ka yi shi dan Allah. In za ka yi abu, ka yi shi dan Allah. Idan har kana yin abu ba dan Allah ba, kai tsaye to ka shiga matsala. Mecece matsalar? Matsalar da ka shiga ita ce matsalar da ka shiga ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa duk wanda yake yin wani abu sai yake haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani, to sani Allah zai rabu da shi, sai ya je gurin wancan ɗin ranar alƙiyama ya ba shi sakamakon irin abin da ya yi. Kun ga kai tsaye idan ka je ranar lahira, yadda kowa yake son abin da ya zo da shi a hannunsa, wane ne zai haƙura da nasa ya baka? Kun ga wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Don haka kai tsaye a lalle lalle mutane mu tsarkake aikin mu yi shi dan Allah. In mun yi shi dan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai hanga, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da ladan abin da aka yi. Wanda kuma yake abinsa don mutane su yaba, to fa mutanen za su yaba masa, amma ba zai samu sakamakon abin da yake so ba. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladan sa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Idan da masu tambaya za mu amsa abin da ya samu, sai mu yi addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Menene hukuncin wanda ya yi